Sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Da misalin ƙarfe 11:30 angwaye suka isa gidan su su biyar, kowa da motarsa, sai hira ake yi ana tsokanar ango. A falo suka zazzauna suka yi wa ango addu'a da fatan alkhairi, suka aje masa ledojin da suka rako shi da su sannan suka tafi. Fitar abokan ango ke da wuya, Sa'id ya ce wa Abubakar, "To ƙanina, shiga ka kira mun amarya ta mu wuce gida ko? Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa nan da watanni 9 mu dawo suna." Dariya suka yi suka tafa. Abubakar ya yi sallama a ƙofar ɗakin tare da ƙwanƙwasawa. Mahawish ta amsa, sannan ta kama hannun Luɗufi suka tafi. Tana jin Zulaiha na kuka, amma ta ƙi juyawa. Abubakar kuwa rungume ta yi yana lallashi, nan take kuwa ta yi shiru, tunda take a rayuwarta bayan mahaifinta bata taɓa rungumar wani namiji ba da girmanta sai ranar. A hankali tsoron abubuwan da za su biyo baya ya fara shigarta. Zaunar da ita yayi a bakin gado ya ce ta zauna. Bin su Mahawish yayi har bakin mota yana musu godiya. Bayan sun tafi ne ya kulle gate ɗin ya rufe ko ina ya koma ciki. A hanya Mahawish ta ga Sa'id na yin hanyar gidan Hajiya, cikin sauri ta ce, "Ba nan za mu koma ba." Kallonta ya yi cikin mamakin saurin da ta yi. Yaƙe ta yi sannan ta ɗaura hannunsa a cinyarsa ta ce da shi, "Baby na, ka san na yi kewarka sosai, mu ma yau ya kamata mu sabunta amarci ko?" Wani irin daɗi ne ya kama shi. Rabansa da Mahawish har ya manta, ya yi haƙuri iya haƙuri, yau kuwa zai nuna mata irin kewarta ya yi. Babu ɓata lokaci kuwa ya juya kan motarsa sai gidan Hajiya Mama. Ƙarfe 12 na dare ta buga, Salim ba shi da niyyar tafiya gida, Hajiya kuwa da abin su Mahawish shi kaɗai suke jira a rufe gida. Don kuwa a mutanen da suka koma gidan babu Badi'a a cikinsu. Salim ɗin ya san da haka, amma ya ƙi tafiya. Don haka Hajiya ci ta nufi falon da kanta, ta tadda shi zaune, yana ta girgiza kansa, alamar ya ƙagu ya matsu da wani abu. Ta ce, "Salim, na ce ko dai zaka kwana kawai a nan ɗin ne, in ya so gobe sai ka je gidan yaya ka duba ko can ta kwana, ko kuma a duba gidan gwaggonku ko tana can." "Hajiya, babu komai, zan tafi yanzu. Amma wai ina Mahawish ne? Tunda na zo ban ganta ba." "Yanzu yaronta ya girma ko? Suna nan lafiya ƙalau, ai ta mun waya za su wuce da mijinta can gidan nasu, ba sai ta dawo ta nan ba. Na tabbatar yanzu haka suna gida tunda tun ɗazu muka yi magana da ita." Wani irin baƙin ciki ne ya kama Salim. Gashi gobe jirgin safe za su bi su koma Lagos. Lallai Badi'a ba ta da labarin irin hukuncin da zai mata akan abin da ta aikata masa in har ya koma bai gama Mahawish ɗin nan ba. A gaggauce ya miƙe ya bar gidan nan. Hajiya na mamakin abin da ya faru, ko sai da safe bai mata ba. Sannan shi ya yi tambaya akan Mahawish ɗin ta bashi amsa. To menene abin ɓacin rai? Gidansu suka rufe, shi kuma ya ja motarsa ya nufi gida, cike da kunci da rashin samun nasara. Washe gari kuwa Sa'id da Mahawish sun tashi cikin walwala da nishaɗi. Mahawish sai kumbura baki take yi. Ita ala dole wai ita sabuwar amarya, shi kuwa sai dariya yake mata. Suna cin abinci suka ji ana buga ƙofa kamar za a tashi sama. Cikin hanzari Sa'id ya nufi ƙofar, daga shi sai wani wando tirikwata da farar singlet, bakinsa na taunar abinci. "Waye haka ake buga ƙofa kamar za a karya ta?" "Uwarka ce Adama." Na ce uwarka ce Adama, za ka buɗe ƙofa koko sai ƙafata ta tara jini saboda tsayuwa. Haka nan Mahawish ta ji gabanta ya yi wani irin mugun faɗuwa. Tun kafin ya matsa ta bangaje shi za ta shige. A guje Mahawish ta bar falon. Hajiya Mama ta rabka salati sannan ta ce, "Gida sai ka ce gidan arna? Kai ga kanan ƙerere da wani gajeren wandonka, ita kuma ta saka riga ta yana gantali, ga yaro yana kallon ku ko kunya ba kwa ji, Allah wadaran naka ya lalace. To ba wannan ba, karɓi duba wannan." Hotuna ta bashi ya karɓa ta ce, "Kaga wannan ita zaka aura nan da sati ɗaya. Na riga da na saka ranar aurenka ni da kawunka Yusufa. Na tabbatar masa da amincewarka a neman auren. Idan ka isa mijin ta ce, ta zuga ka ka bijirewa umarnina, wannan karan ba zan maka da sauƙi ba. Don kuwa sai na tsine maka albarka akan bijirewa dukkan wani aure da na tashi yi maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Mahawish ta furta tare da dafe kirjinta. "Inna lillahi a kanki, ke tashin hankali ya gani. Ni ban gan shi ba ni da zuri'ata. Auren nan kuwa babu wanda ya isa ya hana a yi shi. Wannan karan na shirya yaƙi da kowane ɗan banza a cikin ku. Auren bazawara ba jimawa za a yi ba. Duk wani kayan lefe da komai mun kai jiya ni da Zaituna. Dama jira muke ku gama bikin naku ku dawo. To dai kina jina." Da gudu Mahawish ta koma ɗaki tana kukan baƙin ciki da tsoron wa Hajiya Mama za ta sake rakito musu kuma. Sa'id ji yayi kamar ya bi ta ya lallashe ta, amma babu hali, Hajiya Mama na wajen. Ganin yana so ya je ya lallashi Mahawish ɗin ne.
Ya sa ta ƙin tafiya, ta sanya shi zuwa ya haɗa mata shayi, ya soya mata ƙwai guda bakwai, ya zuba albasa da yawa, sannan ya kai mata da bread. Bai musa ba, ya nufi kicin ɗin. Hankalinsa gaba ɗaya yana wajen matarsa. Hajiya Mama a nan ta karya ta yi nak, sannan ta shiga kicin ɗin da kanta, ta ga soyayyen dambun nama, ta kuwa samu plate ta ɗiba son ranta, sannan ta kama hannun Luɗufi ta yi gaba. A gurguje Sa'id ya tafi ɗakin Mahawish, abin da ya gani ya yi matuƙar bashi mamaki. Zaune ya ganta a bakin gado tana gyara saman madubinta. Mamakinsa ne ya ƙaru da ta taso tana tambayarsa ko ya samu ya gama cin abincin. Mahawish ya kira sunanta da zummar ya yi magana. Dakatar da shi ta yi da sauri cikin shanye baƙin cikin da ke taso mata ta ce, "My love, kar ka damu kanka akan abin da bani da ikon canja shi. Allah ya bawa maza damar su auri mata sama da biyu. To ban ga dalilin da zai sa in hana ka ba." Tabbas maganar ta ta daki zuciyata. Kuma na ji matsanancin kishi lokaci guda ya lulluɓe ni, amma ba zan taɓa jayayya da umarnin Allah ba. Idan na yi, na zama daga cikin fajirai masu take dokokin Allah. Ina mana fatan wannan aure ya zame mana alkhairi. In ma ana nufin mu da wani sharrin ne, ya juye ya zame mana alkhairi. Ka ƙarasa cin abincin? Dan ni kan ban ƙoshi ba. Gaba ɗaya jikinsa ne ya yi sanyi. Yarinyar ta bashi mamaki. A zatonsa za ta yi masa rashin mutunci duba da abubuwan da suka faru a baya. Gashi ita ba mace bace da take ɓoye abin da ke cikin ranta. Komai take ji za ta faɗa. Ya tabbatar abin da ta ce ɗin shine a ranta. Me zai mata ya wanke mata kuncin da ke cikin ranta shi kuwa? Shiru kawai yayi ya kwanta yana jin wani irin kunci a ransa. Ta yaya zai iya rayuwa da wata macen bayan Mahawish? Tasnim ma dan ta zame masa kaddara ne, amma da daga ran da ya auri Mahawish zai sake ta. Haka suka yi ne babu wani walwala a tattare da su. Ko da Mahawish suka yi waya da Zulaiha da su Hajiya, duk sun tambaye ta ko akwai wata damuwa ne? Sai ta ce musu gajiya ce kawai, amma ba wata damuwa. Hajiya ta san akwai wata damuwa a ƙasa, amma dai bata matsanta ba. Abban na fita ta sake kiran Mahawish ɗin, ta sake tambayar ta damuwarta. Kuka Mahawish ɗin ta sanya mai matuƙar ƙuna a zuciya, sannan ta labarta wa Hajiyanta komai. Ta ce, "Allah ya miki albarka, ya amshi addu'o'in da kika yi, tabbas kin kyauta da baki ɗaga wa mijinki hankali ba, tunda shi ma ba da son ransa ba ne. Insha Allah wannan amarya alkhairi za ta zame miki, ke dai ki ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ki. Sannan ki yi ta ƙoƙarin danne baƙin cikin da ke ranki. Allah ya yi muku albarka ya zaunar da ku lafiya a gidajenku." "Amin Hajiyarmu, na gode sosai." Wani ƙwarin gwiwa Mahawish ɗin ta ji na ƙara samun ta a hankali. Sannan ta riƙe faɗin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hajiya Mama da tawagarta sun tasamma shirin ƙarin auren Sa'id da gaske, ba wai da wasa ba. Ƙawayenta na kusa da na nesa duk sun hallara, ana ta shirye-shiryen biki. Mawish kuwa tana gefe ta zuba musu idanu. Ganin haka Sa'id ya shirya yadda zai ya kawo murmushi a fuskar tauraruwar tasa. Sa'id ya sa aka kwashe kayan ɗakinta, yana so ya yi mata sababbi. Hajiya Mama ta tada bala'i da masifa akan hakan, ta ce sai dai idan ya haɗa har da amarya ya yi mata sababbi. Shi kuma ya ce ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin iyayenta ne, tunda haka ake yi a ƙasar Hausa yanzu, don haka shi ma haka zai yi. Wannan karan dole su Hajiya Mama suka haƙura suka sakar masa, amma duk sun tattare kayan Mahawish ɗin da aka fitar, wasu sun riƙe, wasu sun bayar. Hidimar biki kuwa kowa nasa yake yi, don kuwa ba mai saka Mahawish a cikin hidimar ɓangaren Hajiya Mama. A cewar su yadda take baƙin ciki mijinta zai ƙara aure za ta iya rusa komai. Wulaƙanci, habaici, harara da zagi ta shashi a wajen su Hajiya Mama. Amma a koda yaushe wani irin murmushi take musu wanda suka kasa gane ma'anarsa. Hakan kuwa na matuƙar ƙona ransu. Ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin zuciyarta, ba ta nuna musu, su kuma ba haka suka so ba. A son samun su ne su ganta a tagayyare a wulaƙance. Amma Sa'id ya tsaya tsayin daka ganin ya kyautata mata. Kama daga sauya mata kayan gidan takaf da ya sa a yi, hatta da cokali sabo sai da ya saya mata. Cikin kwanaki 3 aka kammala komai. Ma'aikata na tafiya ya ɗauki Mahawish ya tafi da ita supermarket ɗinsa ya dinga yi mata siyayya. Dukkan abin nan da ake yi a fuska babu wani ɓacin rai, amma zuciyarta ta ƙuntata da abin da ke tunkaro rayuwarsu. Wata sarka da ɗan kunne masu masifar kyau ya ɗaukar mata, cikin nuna jin daɗi da godiya ta karɓa tana kallo. Sa'id kuwa kafe ta yayi da idanu yana karantar yanayinta, tausayinta ya yi masa yawa a ransa, ji yake kamar ya rungume ta a ƙirjinsa su dawwama a haka. Komai ya yi mata gani yake yi bai isa ba. Kayan ƙwalama ya ɗibar mata suka tafi gida. Suna shiga ya tarar da Zaituna a bakin ƙofar shiga wajen su tsaye tana jiran dawowarsu. Gashi ana ta kiraye-kirayen magariba, ya tabbatar wani rikicin za a sake ɓallo masa da shi. Tunda maganar auren nan ta fara, daga a ce yau ya kawo 100,000 kaza, sai gobe a ce ya kawo dubu kaza. So ake ya ce ba zai yi ba, a sanya Mahawish a gaba. Dan ya kula sauya mata kayan gidan da yayi ya tsaya musu a rai. Cikin ɗan ɗaure fuska ya isa tare da nuna mata sauri yake yi zashi masallaci. Ita ma ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Kana dai sane da cewar gobe za mu tafi can Ɗanbatta ko? Amma ko kuɗin shan mai baka bayar ba, sannan mota ɗaya ta yi mana kaɗan. Akwai ƙawayen Hajiya Mama da za su halarci auren a can, kuma gashi ana buƙatar kuɗin da za mu yi yinin biki a can ɗin. Ka ja ka yi shiru, amma jibi uban kayayyakin da ka sai wa matarka bayan uban kuɗin da ka kashe mata wajen gyaran sashenta, to dole ne ka ware mana kuɗin dukkan da muke buƙata." Anti Z, dan Allah me yasa komai ba za a yi shi ta lumana ba sai an yi tashin hankali ne? Kawai ki ce min kina buƙatar kuɗi, ni ba sai an min lissafin abin da za a yi da shi ba. Idan ina da shi insha Allahu zan bayar ko? Ku ji tsoron Allah, ku tambayi yanda zan iya. Yanzu ki jira ni, an jima idan na dawo daga masallaci zan baki kuɗin, to ka hanzarta. Ke kuma idan za ki ki shirya, in kuma shegen baƙin kishin ki ya hana ki, sai ki zauna a gida. Ab, na manta fa, ke ki ma zauna. Ai ba a tafi a bar waje babu kowa ba, kina ji ko? Amma Aunty Z, ina so in je nema saboda ban taɓa zuwa ba. Dalla ce rufe min baki, inda kina so ai da kin je ɗin ko? Baki niyya ba ne sai yanzu za a je a yi ƙulle-ƙullen mugun abu ko? To babu inda za ki je. Ki zauna, idan za mu dawo ki dafa abinci, za mu dawo da mutane da yawa. Don haka a yi abincin da zai wadaci kowa. To anti, Allah ya kiyaye hanya. Ta ciki na ciki, na san ba dan Allah kika yi addu'ar nan ba, kina babbiyar yarinya kawai. Dogon tsaki Zaituna ta ja ta bar wajen, tana isa wajen Hajiya Mama ta hau ba su labarin yadda ta buɗe wa Sa'id da Mahawish wuta har da ƙarya da ƙari. Suka yi ta dariya suna jin daɗin za a yi wa Mahawish ɗin kishiya. Washe gari tun da asuba Hajiya Mama suke ta shirye-shirye, kan ɗa sai waya take yi don ta ji da yaushe za su iso. Ta gayyato tsofaffin ƙawayensu tare da ba su labarin cewa Adama fa ta zama uwar mai kuɗi a garin Kano. Sun jima suna shirye-shirye. Su ko Hajiya Mama ba su suka isa Ɗanbatta ba sai bayan azahar. Suna shiga garin aka wani kunna kiɗa a mota, wai su ga su 'yan birni. Labari kuwa har ya kai gidan bafan amarya, inda amarya take. Mahaifiyar amarya uwani mutuniyar kirki, nan da nan ta ji farin ciki ya kama ta. Addu'ar da ta saba yi wa ɗiyarta a kullum ita ta fara yi cikin ranta. Ya Allah, ka sa daga wannan auren Sumayya ta gama aure a duniya, da shi za ta tashi a aljanna. Allah ka kare ta daga sharrin mutum da aljan. Allah ka kare ta daga sharrin kishiya da abokanan zama. Allah ka ƙara mata lafiya, amin. Amarya Sumayya ma addu'a take yi wa kanta tare da fatan alkhairi. Gidan kawu Yusufa ya cika dam da mutane. Abinci gashi nan waje-waje. Adama wato Hajiya Mama an shiga cikin tsofaffin ƙawaye ana ta zabga zance. A faɗi ƙarya da gaskiya a kuma maimaitawa. Wasu kuma na tsakar gida suna ta aikin abincin gobe na masu ɗaurin aure. Mahawish tunda suka tafi ta fice ita ma, don kuwa sun gama magana da Sa'id, ba da oda zai yi a yi abincin, kar ta damu, ba zai yiwu a wahalar da ita a banza ba. Don haka gidan Zulaiha ya kai ta, ta ji matuƙar daɗi kuwa. Da yammaci kafin ya wuce Ɗanbatta zai mai da ita gidan hajiyansu saboda ba zai bar ta ta kwana ita kaɗai a gidan ba. Washe gari idan aka ɗaura aure sai ta koma. Sa'id ya shiga damuwa sosai saboda har suka rabu da Mahawish ta ki kallon cikin idanuwansa. Ita kuma ta tabbatar idan suka haɗa idanu kuka za ta yi. Shi kuma yana so ya ga menene a cikin idon nata, ko zai iya karantar zuciyarta. Har ta shiga gidan Zulaiha bata juya ba, sai gajiya yayi ya tafi. Ya fara shirin tafiya Ɗanbatta domin a can zai kwana, da safe za a ɗaura aure. A ranar su dawo da amarya. Yana cikin saka turarensa a jaka ya ji ana buga gate, rigarsa ya mayar ya fita. Yana tsaye daga bakin ƙofar yake tambayar baba mai gadi waye a ƙofar gidan da baba ya ki buɗewa. Ranka ya daɗe, Hajiya Tasnim ce, yanayin da na ganta a ciki na tabbatar bata zo da arziki ba, kuma ka hana a buɗe mata ta shigo kwanaki. Buɗe mata. Ana buɗewa Tasnim ta faɗa cikin gidan kamar an wurga ta, idanunta face-face da hawaye, duk ta sha kuka. Tana zuwa gaban Sa'id ta zube tana kuka mai tsanani tana ba shi haƙuri. Ya Sa'id, ka yi min rai, ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Rayuwata ba ta da ma'ana idan babu kai a cikinta. A zatona tunda ina da kuɗi, ina da komai da nake buƙata, ba zan damu da rashin ka ba. Amma labarin aurenka na zuwar min, na ji na kasa samun natsuwa. Don Allah ka rufa min asiri ka maida ni ɗakina. Ya ce Tasnim kenan. Idan an ce ku je Islamiyya ku ƙi, yanzu ke a haukanki saki ukun zaki komawa, ki zauna a ina kenan? Kin dai san ni ba mahaukaci ba ne ko? Me yasa san da kike da dama baki yi amfani da ita ba yanda ya dace? Sai yanzu da kika rasa damar ki, sannan ne zaki zo kina wannan shirman? Kin ga maza ki bar min gidan nan kafin raina ya ɓaci in miki abin da ban taɓa yi miki ba a rayuwata.
Nuna mata hanya yayi tare da sakin wata gigitacciyar tsawa ya ce, "Tasnim, bar gidan nan na ce miki." A kiɗime ta fita tana tsiyayar da ruwan hawaye. Sa'id kuwa ciki ya koma bayan ya sake bugawa baba mai gadi warning kar ya sake buɗe wa Tasnim gate. Shiri ya fara yi kamar ba ango ba. Yana gamawa ya saba jakarsa a kafaɗa ya fita. A bakin mota ya ga Abubakar a tsaye. Cikin kallon ya aka ka zo nan yake kallon Abubakar ɗin. Hannu ya miƙa wa Abubakar ɗin, shi kuma ya ƙi miƙa masa. Yana ƙarewa Sa'id ɗin kallo. Ajiyar zuciya Sa'id ya yi sannan ya ce, "Man, I'm sorry, ban sanar da kai abubuwan da ke faruwa ba. Ka san abubuwan sun zo min a gaggauce ne. Don Allah ka yi haƙuri. Kuma babu buƙatar kai ma sai ka je. Domin ana ɗaura auren za mu dawo duka a goben. Ban taɓa zaton haka daga gare ka ba, aboki. Yau kowanne irin aure ne za a yi maka? Ai bai kamata ka ƙi sanar da ni wai gobe ne ɗaurin auren ba. Babu damuwa, ya wuce yanzu. Kawai mu je mu tafi. Mawish kuma ka bar ta a wajen amaryata. Ka san tsoro za ta ji idan babu kowa a gidan. Sai su kwana kawai tare. A motar ka za mu je ko a tawa?" Babu damuwa, mu je a takan kawai. Ok, bismillah. Motar Abubakar suka shiga suka ɗauki hanya. Abubakar ke ta magana amma ko ƙala Sa'id bai ce masa ba. Saboda hankalinsa na wajen halin da Mawish ke ciki da kuma tunanin ya rayuwarsu za ta kasance bayan ya ƙara wannan auren. Shin amaryar za ta zama mutuniyar kirki kamar Mawish ɗin ne ko kuma halinsu ɗaya da Tasnim? Iya tunaninsa ya tsaya akan halinsu ɗaya da Tasnim kawai. Don ya tabbatar babu yanda za a yi Hajiya Mama ta sama masa 'yar mutunci tunda ba su da burin da ya wuce su ga rayuwarsa ta ƙuntata ta munana. Ganin halin da Sa'id ɗin ke ciki ne ya sanya Abubakar kunna karatun Alƙur'ani ya ja bakinsa ya yi shiru. Daren ranar Sa'id ya kira wayar Mahawish ya fa ƙirga amma bata ɗauki wayarsa ba saboda gaba ɗaya sa ta yi a silent kuma ta bar ta a ɗaki. Ƙoƙari take yi ta ɗauke hankalinta daga tunanin aurensa. Haka Zulaiha ma duk wani abu da ta san zai ɗauke wa yayar ta hankali shi take yi. Suna tsaka da hira wayar Zulaiha ta yi ƙara. Mahawish kuwa duk ta saran cewa Sa'id ne. Maybe ya kira wayarta ya ji bata ɗauka ba, shine ya kira wayar Zulaiha. Bayan amsa sallamar da Zulaiha ta yi ne sai ta miƙa wa Mahawish wayar. Cikin ɗaure fuska Mahawish ta karɓi wayar, sai ta ji muryar Badi'a. Cikin kuka Badi'a take cewa, "Ya Mahawish, anya ban yi kuskure ba kuwa? Tunda muka dawo ya Salim baya kula ni, baya kwana a ɗakina kuma baya cin abinci na. Ko magana ta baya amsawa. Yayin Mahawish, anya kina ganin ban ƙara tsananta tsanar da yake yi min ba kuwa?" Cikin sauƙi ajiyar zuciya Mahawish ta ce, "Badi'a, kar ki damu. Kafin ki gyara abin da aka bata dole sai kin sha wahala. Don haka ki bi shi a yanda yake so. Ina fatan dai ba a gabansa kike kukan nan ba ko? Kamar yanda yake da himmar nuna miki baya son ki, ke ma ki nuna ba kya son sa, baki damu da abin da yake yi ba. Ko da kuwa idan ya fita ne zaki yi kuka ko ki shiga cikin kunci, to ki yi hakan, amma kar ki sake ki dinga yin abin da zai nuna masa kin damu da shi. Ko girkin ma ki daina yi tunda baya ci. Da a yi asara gwanda a ce kin daina. Ki ci ki ƙoshi ki yi kwanciyarki, ki yi hira da mutanen gida. Idan kuɗi kike buƙata kar ki ji komai, ki faɗa min. Idan ya gaji da auren naki ya maido da ke gida, ya yi musu bayani, kin ji ko? Don haka ki daina kuka. Ki kwantar da hankalinki. Don Allah ki kula da kanki da ado da kwalliya da ƙamshi, ki kuma riƙe ibada. Azumin Litinin da Alhamis ɗin nan ki dinga yi don Allah. Idan kin zo shan ruwa ki yi addu'a sosai akan Allah ya miki maganin matsalolinki. Insha Allahu komai zai zama labari." Badi'a ta ce, "Na gode sosai ya Mawish, har na ji hankalina ya kwanta wallahi. Na gode sosai, Allah ya bar mana zumuncinmu da aminci. Ki gaishe min da amarya, ai na kira ki bai shiga ba, sai na kira Hajiya sai ta ce ai kuna tare da Zulai. Ta sanar da ni Abban Luɗufi zai yi aure. To Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Allah ya baki haƙuri da juriya. Ki yi haƙuri, ban kula da halin da kike ciki ba, na ƙara miki wata matsalar tawa." Ta amsa da, "Amin sister, haba ba komai. Ai matsalar ki ta shafe ni, kar ki damu kin ji. Allah ya daidaita ku." Sallama suka yi sannan suka kashe wayar. Mawish ta ce, "Na fara jin bacci Zulaiha, bari in shiga ɗakin ki in kwanta. Ki tafi ɗakin mijinki ke kuma ki kwanta. Dan na san Allah Allah kike yi ki je ku yi hira ko?" Kunya ce ta kama Zulaiha bata ce komai ba. Mawish ma bata sake magana ba ta shige ɗakin Zulaiha. Tana shiga ta ga wayar ta ta ɗauke da haske. Da alama kira aka yi ta katse. Ɗaukan wayar ta yi ta duba, kiran Sa'id ne ta gani sama da 30. Murmushi ta yi mai ciwo tare da rintse idanuwanta. Hawaye ne masu zafi suka saukar mata. Shin wai me yasa nake azabtar da mijina ne bayan ba shi da laifin komai? Da kanta ta kira Sa'id ɗin, ringin ɗaya ya ɗauka tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Ya ce, "Da a ce baki kira ni ba, da a daren nan zan dawo in ɗauke ki, in kai ki gidanmu, in hukunta ki akan abin da kika yi min. Haba Mahawish."
Me na yi miki haka da zafi da kike azabtar da ni?" Ta ce, "Ka yi haƙuri baby na, bana kusa da wayar ne. Muna can falo muna hira, na manta ta a ɗaki. Da fatan kun isa lafiya." Hira ce mai daɗi ta ɓarke a tsakaninsu kafin daga baya bacci ya damu Mahawish ta yi masa sallama. Da misalin ƙarfe 10 na safiya aka ɗaura auren Sa'id Sa'id Ɗanbatta da Sumayya Kabir Ɗanbatta a kan sadaki ₦30,000. Sa'id ya yi mamakin ganin abokansa da ma'aikatansa sosai don bai sanarwa da kowa ba. Duk da haka sai ya samu kansa da farin ciki akan hakan. Hajiya Mama farin ciki kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta shanye. Murna ta yi mata yawa, ta kasa rufe bakinta. Masu kalangu aka kira suka dinga kiɗa. Da yamman ranar ta dinga tiƙar rawa tana liƙa wa mai kiɗan. Su Zaituna su kuma suna mata liƙi. Gidan su amarya an shirya tsaf don kai amarya ɗakin mijinta a wannan dare. Baffan amarya ya ce ba gayya za a yi ba, mutum huɗu ya ce a zaɓa a cikin mata su kai ta. Babu hayaniya, babu tashin hankali, aka ware mata dangin mahaifiyarta da na dangin mahaifinta. Nan dai aka fito da amarya Sumayya, idanunta na zubar da hawaye, kewar mahaifanta da 'yan uwanta sun dame ta. Motar da Sa'id ke ciki aka sanya ta, Abubakar na gaba yana jira ta gama shiga ya ja motar. Sajiya Mama sai godiya ake wa mutanen Ɗanbatta. Kafin ta shiga mota tana ɗaga hannu kamar wata mai neman takarar kansila. Motocin kai amarya sun cilla saman titi. Mahawish da 'yan matan gidan Baffa Sagir da Gwaggwazalai sun isa gidan Hajiya Mama don ƙara gyara gidan da shirin tarbar amarya. Sa'id kuwa mamakin wannan lamari yake yi tun daga neman aure har aka ɗaura shi bai ga wace ce amaryar tasa ba. Gashi suna zaune waje ɗaya kuma za su tafi gida ɗaya don zaman aure a tare da juna, ko idonta bai gani ba. Balle ya ga yaya fuskarta take. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.